Ga ka Allah ya shigo da kai shirin Gauraya, inda ake muhawara akan kwarewarka da kuma rashinta. Kuma duk abubuwan da suka gudana sun faru ne a kunnenka, kana ji kana gani. Me za ka ce? Ya ka ji a zuciyarka?
Ya, a kasan shi dan adam tara yake cika ba goma ba.
Eh, gaskiya ne.
Kuma duk inda mutum ya yi fim bai samu wanda zai dan samu dan wani dan kuskure ne a ciki ba, to fim din bai cika fim ba. To duk fim din da kaga mutum ya yi a rayuwa, aka samu wanda ya ce to ai akwai ɓangare guda da bai samu da ya yi kaza da ya kaza ya can ya can, to definitely fim din ya karbu kenan.
Gaskiya ne. Ka daɗe a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ka ba da umarni a cikin fina-finai da dama, wasu ma ka yi director of photograph na ainihin wato fina-finai. A cikin jerin fina-finan da ka yi, za ka iya zaɓa mun guda uku da suka zama fitattu wanda kake takama da su a ko'ina, za ka iya cewa ni ne wannan fim ɗin?
Ya, akwai Bayajidda wanda na yi a 2004, akwai Macijiya wanda na yi a 2011, akwai kuma Hindu wanda na yi a 2014.
Gashi ka fara daga wani wuri zuwa wani wuri har Allah ya kawo ka wannan matakin da kake ciki. Wace shawara za ka ba wa 'yan baya wanda ka zama kamar in ce role model a gare su, wanda suke sha'awar ka, suke son su zama kamar kai? Wanda ƙwarin gwiwa za ka ba su?
Gaskiya abin da zan gaya musu cewa kada su ce za su yi rushing a rayuwa. Saboda a shekara ta almost 21 zuwa 22 yanzu a masana'antar nan, ba wai kawai na shigo in ce ina son zama kaza in zama kaza ba. To sai da na bi due process, na san da akwai wanda suke gaba da ni, na yi biyayya da su, na je na ƙara neman ilimi a fannin aikin da nake da sauransu. So abin da zan gaya matasan da suke tasowa, haƙuri za su yi. So yau za ka ga zai iya nan da shekara 10 za a ce to ai Hassan Giggs ya zama tarihi, amma ba za mu manta da shi a industry ba. So abin da nake son gaya musu cewa su yi haƙuri, su yi haƙuri. Yau idan suka ga abu da bai kamata su yi ba, su nemi shawaran wasu da ya kamata cewa to wane ban fahimci abu kaza ba, ya ya kamata na yi shi. Yau mutum yana zo ya zama Hassan Giggs, yana zo ya zama Aminu Saira, yana zo ya zama one of the top directors a Kannywood, sai da wa'annan mutanen suka yi gwagwarmaya.
Gaskiya ne.
Ana yi a ce bai kyau ba, ana yi a ce bai kyau ba, har muka zo muka saba, har muka ƙara neman ilimi. To haƙuri za su ci gaba da yi, su ma su fita su nemi ilimi. Saboda nan gaba idan ba nemi ilimi a fim ba, akwai matsala.
Za a gudu a baka kenan.
A za a gudu a baka.
Akwai abin da Bature yake kira legacy, ma'ana abin da kake so a iya tuna ka da shi ko da bayan babu kai. Wace kalma ko kuma wani lafazi kake so a iya tuna ka, ko kuma a'a wani abu kake da shi da kake tunanin masoyanka da suke nan gida da ƙasashen waje za su iya tuna ka da shi ko da bayan ba kai?
Abin da suka so su tuna ni da shi shine Hassan Giggs mutum ne wanda yake ƙoƙari ya ga wanda yake ƙasa ya sama, wanda kuma idan ya yi fim kaza, idan shi yana ɗaya daga cikin mutumin da yake son ya ga ci gaban yaran da suke ƙasa. Abin da ke so su dinga tunawa da ni shine cewa Hassan Giggs mai haƙuri ne, sai dai ya haƙuri ya samu nasara a Kannywood industry. Akwai a lot of things da ya faru da shi, ups and down, amma duk da haka ya yi haƙuri har ya samu nasara abin da yake so.
A matsayinka na babban director wanda ya shura, to ka ɗauka cewa kai ne malamin da za ka rubuta jarabawar kanka da kanka. Jarabawar kai za ka rubuta ta, kai ne kuma za ka yi makin ɗin wannan jarabawa akan ƙwazon da kai na masana'antar shirya fina-finai. Idan na baka dama ka bawa kanka maki daga 1 zuwa 100, kaso nawa za ka bawa kanka?
Zan ba kaina kaso 75.